Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku a ƙarƙashin shirin Barka da Safiya na gidan talabijin na Farin Wata, mai watsa shirye-shiryensa da kodar NTA Star Times da kuma Amos 17. Shirin na Idon Mikiya fili ne wanda 'yan jaridu da ma'aikatan kafofin yaɗa labarai kan haɗu domin yin sharhi ko bita kan muhimman abubuwan da suke faruwa a cikin gidan Najeriya. Idan da hali kuma mukan leƙa ƙasashen waje. Yau a zauren namu muna tare ne da Umar El Faruk Ahmad, ma'aikaci a gidan Rediyon Vision FM. Akwai kuma Aminu Dahiru, wanda ma'aikaci ne a gidan talabijin na Farin Wata. Sai kuma Malam Nasiru Zahraddin, tsohon ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Malamai, barkanmu da sake saduwa. To a filin namu na yau za mu duba wato wani ƙorafi ne da shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, wato Farfesa Mahmud Yakubu, ya yi musamman game da wato hukumomin shari'a, waɗanda ya ce hukunce-hukuncen da kotuna kan bayar sukan mai da hannun agogo baya a aikin da hukumarsa take yi. Ya ba da misali da wato wasu lokuta da za a kai ƙararraki, ba a yanke hukunci ba game da ƙarar, sai bayan an yi zaɓe, sai kuma kotu ta zo da hukuncin cewa eh, wane da aka kai ƙara cewa bai cancanta ba, a ya cancanta. Saboda haka zaɓen nan da aka yi shi ma dole hannun agogo ya koma baya. Malam Aminu Ɗahiru, bari fara da kai. Akwai kuma batun shugabanci. Ya ce matsalar shugabanci a cikin jam'iyyun ita ma tana kawo matsaloli, saboda yau za a ce ka ga wannan ɓangare, wancan ga wancan ɓangare. A fahimtar ka, ya ne za a samu ci gaba ko kuma sauƙin waɗannan al'amura waɗanda sau da dama sai an yi zaɓe sai a zo a ce ai kotu ta soke zaɓe, kuma wane bai cancanta ba, wane ne ya cancanta?
Eto, idan muka duba kusan kamar maganar da shi shugaban hukumar zaɓe Mahmud Yakubu yayi, magana ce mai matuƙar muhimmanci ko mai matuƙar tasiri. Kuma yayi wannan magana ne a wajen taro na zango na uku, kusan ce shi ne zango na ƙarshe na shekara, wanda kuma dama ita kanta wannan hukuma ta zaɓe ta saba gudanar da irin wannan taro a zango-zango, wanda ta kuma takan gayyaci duk wasu masu ruwa da tsaki kan sha'anin harkar zaɓe, wanda suka shafi jam'iyyun siyasa da jami'an tsaro da kuma su kansu jami'an hukumar, wato ta INEC ɗin, sukan taru su tattauna akan wasu matsaloli da kuma ta yaya za a ga an magance wannan matsala. To kamun mu zo akan irin matakan da ya kamata a bi din domin a ga cewa jam'iyyu sun ba da gudunmawa ta yadda za a rinka magance irin wannan matsalolin da ake cin karo da su. A kusa ta ƙarshe da wato kwata da ta gabata sun yi irin wannan taron, kuma a can ba irin wannan maganar ya kawo ba. Ya kawo magana ne akan abin da ya shafi yadda ake zuwa ake ƙona ofisoshin hukumar, wanda a wannan lokacin ya ce a yankin kudu maso gabashin Najeriya kaɗai an wato an je an rusa, ko kuma ce an je an kai hari, an ƙoƙƙona ofisoshin hukumar nan kusan guda 21. Hare-hare an kai mata ya kai hari sosai 21, wacce ofisoshin da dama sun samu matsala. Har yana cewa idan gwamnati bata miƙe ba, ba ɗauki matakai ba, batun zaɓen ma na 2023 babu tabbacin cewa zai yi, sakamakon yadda abubuwan suke faruwa akai-akai. To idan muka duba da kwanciyar lokacin zuwa yanzu,
Waɗancan hare-hare ne masu tada ƙayar baya, musamman a 'yan IPOB, ƙungiyar IPOB. Amma wannan ana magana ne wato tasiri ko kuma irin hukunce-hukuncen da fannin shari'a na ƙasar nan yake ɗauka wanda suke kawo koma baya ga aikin hukumar.
To kaga idan muka duba yanzu halin kuma da ake cikin, kamar yadda ya kawo wannan abubuwan, shi ma magana ce mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a duba ta. Na ɗaya, mun riga mun ga inda ake cin karo da irin matsaloli da dama akan sha'anin harkar zaɓe. Wani lokacin tun daga kuma farko ne ma, tun kama zaɓen fidda gwani, wani lokacin ake baro shiri turani, tun a can ake samun matsala. Su kansu shugabannin jam'iyyu sai su kasa warware wasu matsalolin da ya kamata su kaɗai za su warware su, saboda son zuciya sai a yi wasu abubuwa ba daidai ba, wani ke kuma ya saba wa ita kanta dokar zaɓen, amma kuma sai a manta da wannan. A wannan lokacin kuma wannan abun ba lallai ba ne ya aiki, har kila ma sai an zo an yi zaɓe, wani wanda ya ci zaɓen nan, wanda yake kuma idan za a bi ta wannan ƙa'idodin da aka riga aka bata tun a baya, to idan aka je kotu fa, to kotu za ta yi aikin ta. Wanda yake kuma za ga wani idan misali ga cewa eh lalle akwai wasu kurakurai da aka samu, lauyi za su iya ba shi shawara, ko kuma ne ga cewa eh lalle an tafka abin da ba daidai ba, zai je kotu. In ya je kotu, ita kuma kotu za ga aka dinga tafiya. Wani lokacin ma yanayin shari'ar Najeriya ba abu ne wanda ake yanke a cikin gajeren lokaci ba. Da a ce ana yanke irin wani lokacin kamar a rantsar da shugabannin da aka zaba, da abin ya zo da sauƙi. Amma sai ga wani an zo an zaɓe, kusan kujera ce wata an karya ka'ida tun lokacin farkon zaɓenta, duk bayan ya sami shekara guda, sannan kuma sai kotu ta rusa wannan zaɓe.
Sai ga abubuwan ya zo ya rikita sha'anin harkar ita kanta wato hukumar zaɓen, wani aiki ya taso mata wani ke dole ta zo kuma ta ƙara shirya wani sabon zaɓe, ko kuma yanayin da ake tafiyar ma da ita kanta yanayin tsarin ita kanta ake tafiyar da aikace aikace ko kuma tsarin ita kanta jam'iyyar ma kansu. Kamar a kwanan nan mun ga abubuwa da suka faru. Kotu ce A jam'iyyar wato jam'iyyar adawa ta PDP.
A wace jam'iyya?
Wani sai ga kotu a jihar Rivers take cewa ai ta sauke shugaban jam'iyyar ma na ƙasa, wato Uche Secondus, sakamakon wasu dalilai sai bai cancanta ba, don haka ta sauke shi kuma an ba da izinin lallai a maza a mai gurbinsa da wani. Dan da kuma ita ga wata makamancin kotu irin wannan wasu da kusan hurumi iri ɗaya daga jihar Kebbi, ita kuma ta ce ai ta ƙara dawo da shi Uche Secondus kan kujerarsa, don haka shine halattaccen wato shugaban jam'iyya. To kaga irin wannan abubuwa yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa shi Mahmud Yakubu ya koka da irin wannan abu, kuma ya nemi goyon baya na su kansa jam'iyyu wanda ke kusan laifin da kansu yake farawa, da kuma su kansu lauyoyi da suke ziga wasu 'yan siyasa suna ganin cewa a'a, ai ka je kai kaza, idan kai haka akwai dama wanda za a samu nasara. To sai nemi haɗin kansu, ya ce muddin jam'iyyu za su ba da goyon bayan su, sannan kuma su ma kansu lauyoyi za su ba da goyon bayan su, su ma kuma ɓangaren shari'a wato alƙalai su ma za su ba da goyon baya. Har ya yaba ya ce shi kan shugaban alƙalin alƙalai ya kira wato wasu alƙalai da yawa da aka samu irin matsaloli irin wannan, ya kuma ja kunnen su, kuma ya nuna musu irin mahimmancin ita kanta tsare-tsaren shari'a a rinka bin shi bisa ƙa'idoji na shari'a. Har yana cewa a yanzu haka ita kanta hukumar zaɓen tana ƙoƙari ne ko da tana ganin tana da inganta sha'anin ayyukanta, kurakuran da aka samu a baya wato a rinka ganin cewa an kauce su, an kawar da su, an daɗa gyara ingancin sha'anin harkar zaɓen. To muddin kuwa suna cin karo da irin wayannan matsaloli daga jam'iyyu da sauran lauyoyi da sauransu, to babu lokacin za a ce sha'anin harkar zaɓen ko kuma ayyukan hukumar zai ci gaba, zai dinga inganta, ana samun nasara wajen gudanar da sha'anin harkar zaɓe.
To Umar El Faruk Ahmad, akwai abu ɗaya da shi shugaban hukumar zaɓe ya ambata, wato lokaci ko kuma rashin samun a kammala shari'a cikin gajeren lokaci. Wato sai a kai ƙara ana ƙalubalantar wani mataki da ko ɗan takara ko kuma ita kanta hukumar zaɓen, amma kotu ba za ta yanke hukunci ba, wata sa'a sai an yi zaɓe an ce ga wanda ya ci zaɓe, sai kuma kotu ta zo da wani hukunci wanda zai rushe wannan zaɓen. To za a iya cewa ba san dalilin hanzarin su misali su kotun, amma daga misalin da Aminu ya bayar ba magana ce ta lokaci, magana ce ta wata kotu ta ba da hukunci daban, wata kotu kuma ta ba da hukunci mai karo da juna, wanda shi ma ana ganin abin kunya ne kuma abin damuwa ne shi fannin shari'a kan shi. Kana ganin lokacin ne aiki ne yamma kotunan yawa kamar yadda ake cewa shari'o'i sun musu yawa, ko kuwa akwai wasu dalilan da waɗakila suke ɓoye na zargin cin hanci da rashawa da aka daɗe ana yi?
To duka waɗannan abubuwa biyu zuwa uku duka sun tahallaka a ga su kotuna da suke gudanar da shari'a. Shi yasa kusan tun a baya, musamman lokacin marigayi Umaru Musa Yar'adua, ya so a yi wa kundin dokokin zaɓe garan bawul, har abin da ya shafi ma shi samar da kusan kotuna na musamman da ke wato shari'o'in zaɓe, wadda kusan za su ta'allaka ne akan shari'o'in zaɓe kuma a yi su a kammala su ba tare da an samu hukunce-hukunce masu cin karo da juna ba. Yanzu kusan kaga kotuna, zaka ga kusan akwai kotun ƙararrakin zaɓe, amma kuma zaka ga daga an kai ƙararrakin zaɓen daga bisani za a kai kotun ɗaukaka ƙara har a kai kotun ƙoli. Kusan duka waɗannan abubuwa sukan kawo tarnaƙi ga ita kanta hukumar. Ko a kwanan nan akwai wasu shari'o'i da suka ci karo da juna irin wannan a matsaɓu kamar daban-daban na zaɓen 'yan majalisu. Akwai wasu kujeru da 'yan majalisu, wani ma ya mutu aka dawo da wani aka sake zaɓe, kuma ita majalisa ta ce a yi wani zaɓen, har ya kai ga cewa akwai wanda ya riga wancan ma rasuwa ba a yi nashi zaɓen ba, wani Honorable Ɗanlami da ke jihar Filato, amma akwai wanda ya fito daga yankin Saminaka, wato Honorable Suleiman injiniya, shi ya rasu bayan wancan ma shi Honorable Ɗanlami, aka kuma yi zaɓen wannan injiniyan bayan ko magana tana kotu tsakanin shi wato Honorable Engineer Suleiman da ya rasu da kuma shi Honorable Lawal Rabiu. Sai ya kai ga har aka ƙara yin wani zaɓe, wani kuma Honorable Munir ya ci zaɓen, aka kawo shi, aka kuma sake wani hukuncin akan cewa an soke wancan batu na zaman shi sabon ɗan majalisa. To duka irin waɗannan abubuwa suna kawo ruɗani ga tabbatuwan ingancin kotuna. Shi yasa buƙatar da take a ƙasa shine muddin ana son a kimanta harkar demokaradiyya da harkar zaɓe, shine a samar da kotuna da za su riƙa gudanar da ƙararrakin zaɓe kuma a yi su daki-daki, wadda kusan idan kotu ta farko ta yanke hukunci kada ya zamana a yi warwara akan abin da yake akwai wato shaidu na musamman da suka inganta, kuma kada a ba wa su kansu lauyoyi dama na ziga wadda ake shari'a da shi ya ɗaukaka ƙara a wasu lokuta. Idan aka yanke hukunci.
Ya zamana hukunci a kan shaidu ya zamana ya tabbata, ba kamar yadda ake kwan gaba kwan baya, a je a yi zaɓe a rushe zaɓe. Kuma zaɓen nan yana lamushe kuɗaɗe masu tarin yawa wajen gudanarwa, kuma daga asusun gwamnati ake fitar da irin waɗannan kuɗaɗe ake asaran su. Baya ga su masu ƙara da waɗanda ake ƙara, su ma suna asaran kuɗaɗen su wajen tafiyar da shari'o'i, baya ga kuma yawan shari'o'in da yamma kotunan yawa, wadda kusan akwai shari'o'in cin hanci da rashawa, hukunce hukunce ma ba a yanke ba, waɗansu ma suna zaune gidan yari da ya kamata a yanke musu hukunci, wasu an musu ɗaurin jeka na yi ka ko jeka da halinka, wanda ya kamata a ce an yi hukunce hukunce a kansu. Zaka ga ba a cika mai da hankali akai ba, an fi mai da hankali akan wadda ake zargin su kansu alƙalan suna karɓar na goro, da su kuma lauyoyin da suke ingiza yawan ɗaukaka ƙara, har fa a je kotun koli sai kaga an sake dawowa baya, a je a yi wata fassara wacce ba ta da ma ma'ana, tunda an ce kotun koli wadda wasu ke kira kotun Allah isa, ai kamata duk abin da ya zo alƙalai kusan bakwai su yanke hukunci a kai a samu rinjaye, ya kamata a ce wannan shari'a ta kai ƙarshe. Don haka akwai buƙatan a yi gyara na musamman akan harkar zaɓe da kuma kotunan da muke da su a Najeriya.
To, Malam Nasiru, ka ji bayanan da malaman suka yi. Kana ganin wato kuskure ne na doka ko kuma ake samun shin dokokin da suke karo da juna tsakanin dokokin hukumar zaɓe da kuma misali damar da tsarin mulki ya bayar da kuma su kansu jam'iyyun, ko kuma a'a son zuciya ne dai da harƙalla yake kawo waɗannan matsaloli?
To, ita dokar zaɓe da kuma tsarin mulkin ƙasa ba za a sami wata matsala a kai ba, domin duk abin da ita dokar zaɓe ta yi, idan doka ko kuma tsarin mulki na da wani abu da ya sha bamban da wannan, to abin da tsarin mulki ya yarda da shi, shi za a yi da shi. Amma bari in koma kan bayanin da Umar El Faruk ya yi na cewa akwai buƙatar a yi kotu ta musamman ta zaɓe. To a gaskiya akwai matsala, ko da yake an ce sabo da kaza baya hana a yanka ta, amma a wannan abin da yasa ake ta ɗari-ɗari wajen kafa kotuna na musamman yawanci shine za ka ga cewa wasu daga cikin jam'iyyun, tunda sun san alƙalan da suke cikin waɗannan kotunan, to shikenan sai su shiga koren ganye da su, sai abin da suke so dai za a yi. Shi yasa kotu ta musamman tana da haɗari wajen harkar zaɓe. Abin da ake yi yanzu shine za a sami kyasa-kyasai ne da yawa suke tasowa, kuma ba a san wani alƙali ne zai ba har sai an kai wurin shi babban alƙali, wanda shi ne zai ce ga alƙali kaza shi zai kaza, shi zai kaza. Babban abin da ya kamata a nan shine a tabbatar da cewa an bi yanda tsarin mulki ya ce, tunda akwai ƙa'idoji da aka shimfiɗa na daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci za a fidda 'yan takara, daga wannan lokaci zuwa lokaci za a yi zaɓe, daga wannan lokaci zuwa lokaci za a saka, wato idan akwai wasu shari'o'i da za a yi, to ya kamata a yi su a kammala su kafin wani lokaci. To idan har za a bi wannan tsarin da tsarin mulki ya bayar, ba za a shiga irin wannan tangarɗa da ake samu ba. Kuma yawanci abin da yake faruwa shine akwai son zuciya, son zuciyar su shugabannin jam'iyyun a tsara irin wannan zaɓe da ake yi, musamman zaɓen fidda gwani. Ba na mancewa abin da ya taɓa ma shafar gwamnan Rivers lokacin da aka yi zaɓe aka gama komai, shi Amaechi yana can a zaune, aka ɗauko shi aka ce shi ne ya ci wannan zaɓe. Omehia yana kai ya sauka aka ba Amaechi. Kuma duk ire-iren waɗannan abubuwa na rashin tsari na jam'iyyun siyasa ne. Ya kamata da jam'iyyun siyasa da ita hukumar zaɓe da harkar shari'a duka a samo hanyar da za a yi a tabbatar da cewa abubuwa na tafiya yadda ya kamata ba tare da an sun ci karo da juna ba. Idan aka yi haka, aka tabbatar da an samu tsari mai kyau wanda kuma a bi dokokin da ya kamata a bi, sannan a ba da lokaci mai tsawo wajen fidda gwani na jam'iyyu, kuma an fitar su ma a ba da lokaci kowa ya zo ya faɗi abin da ya kamata ya faɗa akan wannan ɗan takarar. In ma kotu za a je a gama na kotu kafin lokacin zaɓe ya yi, ya zama na cewa in dai an shiga zaɓe, to magana cewa wannan bai cancanta ya tsaya a takara ba ma bai taso ba.
To Aminu, wato in ka duba sai ga kamar dangantakar su jam'iyyun siyasa da hukumar zaɓe ba dangantaka ba ce ta bari mu haɗa kai mu ga cewa demokradiyya ta kafu. Wato kaman kowa na zargin juna ne, ko kuma su 'yan siyasa suna tunanin wace hanya ina za su ga samu kafa da za su iya wata abin hikima ko dabara don samun nasara, don samun biyan buƙata. Ita kuma hukumar zaɓen sai ga kamar wato Babu yadda tana ƙoƙarin ta nuna ma 'yan siyasa shin abin nan an yi shi ne domin ku, ku bi tsari, in kuka bi tsarin nan sai a zauna lafiya. To amma sai kamar tsakanin 'yan siyasan da hukumar zaɓen babu wannan irin jituwa, bata kai yadda ya kamata ba, kuma wataƙila wannan ne ke ba fannin shari'a dama, ko da su fannin shari'a ba za su shigo ba, dole sai an kai musu ƙara. Wasu suna ma alfahari da cewa in baka ci zaɓe ba ta ƙuri'a, kana iya ka ci zaɓe ko kuma ka ci kujera ta kotu.
To magana gaskiya akwai giɓi ko kuma in ce akwai wato kafa tsakanin su ɓangaren jam'iyyu da kuma ɓangaren ita kanta hukumar zaɓe. Musamman mu tsari na demokuraɗiyyar Najeriya yanzu haka kusan abubuwan kusan lalacewa masu ke. Kullum ana magana cewa demokuraɗiyyar tana ƙara wato yawan shekaru ne, ya kamata a ce ana samun wayewa, ana samun kuma kishin ita kanta demokuraɗiyya ɗin, kuma kishi da kowane ɓangare. Wato ya kasance ɓangaren su kansu jam'iyyun akwai wannan kishin, su kansu 'yan siyasa suna da kishin su ga cewa in tsarin demokuraɗiyyar ya kamata a ce ya ci gaba kuma ya inganta. Sai ita kanta kuma hukumar zaɓe ta kasance ta ma a koda wani lokaci tana dubawa irin kurakuran da aka yi a baya, wanne ke dan zaɓe ya zo na gaba a ga cewa an gyara ba ƙara wato irin wannan kurakuran ba. Wannan ɗaya daga cikin da ya sa duk lokacin da aka ce an gama zaɓe, za a ga masu sa ido akan sha'anin harkar zaɓe na ciki da wajen Najeriya sukan ɗauki rahoto na musamman su riga su bayar kuma su miƙa ita kanta hukumar zaɓe bayan an riga an gama zaɓe kenan. Kuma wannan rahoto yana ɗauke ne da irin matsalolin da aka riga aka samu a wannan zaɓen. Ba wai suna cewa wai hukumar zaɓen na a soke ba ne bai daidai ba, a'a, suna irin an karar da ita ne cewa zaɓen nan ga yadda aka yi shi, idan inda aka samu kuskure za su yi nuna, inda kuma aka yi daidai za su faɗa, kuma za su ba da shawarwari abin da ya kamata domin idan zaɓe na gaba ya zo wannan kurakuran da aka yi a baya kasance ba same su ba, an riga an kawar da su kuma an daɗa inganta sha'anin tsarin. Amma duk zaɓe da zai zo za ka ganin cewa babu wani abu da ake gyara, wani lokacin ma sai ga abubuwan ma da za a zo a tafka sai abin zai ba da mamaki. Kuma duk wannan ba wani abu ke kawo haka ba, su 'yan siyasa a kowane lokaci su dama suke nema. Yau ɗan siyasar Najeriya shi abin da yake so idan zai samu ta kafa ta ɓangaren hukumar zaɓe, ko ya je ya ba da kuɗi ko kuma ya amfani da wani ƙarfinsa ko kuma wata dama, shi da ƙoƙarin sa ga cewa ya samu wannan jam'iyya, ya samu wannan.
A taƙaice kana nufin cin zaɓe shine ke gaba a zuciyar 'yan siyasa, ba wai tabbatar da tsarin demokuraɗiyya mai adalci ba.
Shine babban matsalar siyasar Najeriya. Da a ce 'yan siyasa suna da wato kishin daga cewa demokuraɗiyya ake so a ci gaba an gina, kowa wai ba wai burin ya ga cewa ya samu mukami shine a gabansa ba, a'a, a tsaya a kan demokuraɗiyya bai ta sau da kafa, wanda ya samu zaɓe, wanda wani ci zaɓe ta kan hanya ta gaskiya ya ci, wanda kuma ya ga bai ci ba irin goma kaddara. Tunda dama haka zaɓe yake, cikin biyu ne, ko dai ka ci ko ka faɗi. To da a ce duk 'yan siyasar Najeriya kuma jam'iyyun siyasar Najeriya duk suna da irin wannan aƙidar kuma suna da irin wannan zimmar, to da abubuwan sun daɗa inganta. Ita kuma kanta hukumar zaɓen da a ce tana da tsari na cewa ko da wani lokaci ƙoƙari za a yi a ga cewa ba a nuna an fi karkata wani ɓangare ba, kila ko jam'iyya mai mulki a ga cewa an daɗaɗa mata saboda samun wato shiga ko kuma samun cimma wata manufa. To ana yin abin to da dimokuraɗiyya ta fi ci gaba.
To Malam Umar El Faruk, mutane da yawa nakan ji suna cewa wato idan ana son tsari na demokradiyya ya gyaru ko siyasa ta gyaru, dole sai waɗanda suke da cancanta, suke da ƙima sun shiga. Duk da yake mutane da yawa irin waɗannan mutanen da ake ganin ya kamata su shiga siyasar suna ƙyamata, saboda suna ganin in sun je ba demokradiyya za a yi ba, siyasa ce ta ubangida ko kuma siyasa ce ta amfani da kuɗi. In ma ka ce za ka fito siyasa, za a fara tambayar ka yaya akwai kayan aiki. To muddin wasu na ganin muddin ana tafiya haka zai wahala a samu tsarin demokradiyyar ya tsaftar da ake son a samu.
Wannan haka yake. Kusan mafarin shi kanshi harkar siyasan da yadda ake gudanar da zaɓe akwai rashin sahihanci da inganci yake kawo koma baya. Wadda kake sa rai zai yi gyara, za ga shi kanshi babu alamun a gyaran yake. To kaga babu yadda za a yi a gyara shekara wa shekaru, sai dai a yi ta tufka da warwara. Kusan in ka ɗauki ma majalisa kawai, waɗanda suke yin dokoki don a yi amfani da dokokin, zaka ga kusan akwai hurumomi da suka samo wa kansu waɗanda zaka ga ba su taɓuwa na ƙila kuɗaɗe da hanyoyin shiga, wadda kaga babu maganan a yi gyara kenan a wannan ɓangare ko sa ido akan wasu ɓangarori da suke yi ba daidai ba. Na farko kenan. In kuma ka ɗauki gwamna, za ga an bayyana shi a matsayin mai cikakken iko, ba zai taɓu ba har sai ya kammala wa'adinsa na farko. In ya je wa'adi na biyu, sai ya kammala wa'adi na biyu kafin wani zargi ya biyo baya, ko na cin hanci da rashawa ko na rashin iya tafiyar da wato kuɗaɗen gwamnati, har a kai ga bincike, har a kai ga hukunta shi ko tuhumarsa. To kaga idan aka ce sai barna ta faru kafin a zo a yi gyara, To za a yi ta yin tufka ne da warwara. Inda a ce tun kafin a ce mutum ya zama ɗan takara a kowace jam'iyya, sai ya zama cancantaccen mutum ta ɓangare kusan biyu: a ɓangaren ilimi a mataki kaza ake buƙata, a shekaru kaza ake buƙata, sannan kuma ba shi da wani lamba da ya ɓata masa suna a rayuwarsa na ko ya taɓa shiga shari'a har an tsare shi, ko ya taɓa yin wani laifi har an kama shi an hukunta shi, wadda kusan akwai dalilai da dama. Na biyu, ya zamana cewa batun da shi shugaban hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, Janar Buba Marwa, ke yi na cewa yana da kyau a yi wa mahukunta masu riƙe da makamai na gwamnati ko siyasa gwajin ƙwayoyi, to kaga yana da akwai buƙatar haka. In ba haka ba, za ga wani yana riƙe da kujera, za ga yawa wuri kuɗin da ba ma jikokin shi ba, har yan uwan shi gaba ɗaya ba su iya cinye irin waɗannan kuɗaɗe. Sannan kuma idan ka ɗauko batu na taɓin hankali da ake zargin wasu abubuwan da suke ya wuce ma mai tunani ko mai ƙwaƙwalwa wacce ba ta da matsala, duka sun shafi wato zartar da abubuwa na ƙashin kai wadda ba tare da bin dokoki da ƙa'idodi da kusan gwamnati ana tafiyar da ita a murhu uku ne: akwai ɓangaren majalisa da na shari'a da kuma ainihin ɓangaren zartarwa. To idan a ce kamar shugaba mai cikakken iko irin shugaban ƙasa ko gwamna akwai abin da zai wakanar ko zai gudanar, wani zai zaka ga ya nema yi kai tsaye ne, sai daga baya kilan an faɗa masa cewa ai akwai buƙatar sahalewa majalisa, sannan zai tuna ya kai wa majalisa, ko kuma sai ya yi gaban shi gaɗi sai ya gano cewa ya yi kuskure, ko kuma ita majalisar ta yi wani abu wanda zai taɓa kamar shugabancin da ita ba ta da hurumin yin bincike akai ko kuma taɓowa. To duka irin waɗannan abubuwan su ne suka dabaibaye tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya. Na gode Allah da yake an ce ana wa shi kanshi kundin tsarin mamulkin ƙasar garan bawul. To kila idan da za a gano akwai waɗanda ke shiga aikin wasu da waɗanda ke fakewa akan ci gaban mulki, daga ka gama ɗan majalisar jiha ka tafi ta tarayya, ka nemi gwamna, ka makale a majalisar dattawa har illa ma sha Allahu, kamar dangin ka ne kawai aka yi su don su zama su ne zababbu shafaffu kuma da mai. To sai an yi waɗannan gyare-gyaren kafin za a kawo ingantaccen gwamnati.
Malam Nasiru, wata sa'a in na duba sai in ga wato kamar ma'anar zaɓe, kalmar zaɓe ɗin nan ma'anarta kamar ta canza a Najeriya. Wato yanzu an wasu sun daina ma tsayawa, suna ganin ɓata lokaci ne su je su nemi goyon bayan jama'a idan suna neman wani mukami. Illa dai wanda ya fi wayau ko basira zai yi harƙalla, ya dubi dokoki, ya dubi inda zai iya samu ya murɗa nan, ya murɗa can, ya shiga ya fita. Sun fi ya fi tasiri fiye da yadda misali da mutum za ka ga ana shiga karkara kayan da na mutum kaga zai tashi yana ƙoƙarin ya ga cewa an zaɓe shi. Wannan bai tsaya ga 'yan siyasa ba. In ka ɗauki zaɓe na fannoni daban-daban, ba na so in fara ambaton ƙungiyoyi ko na ƙodago ko na kiwon lafiya ko na 'yan jaridu, duka sai ka ga wato kamar ba a yarda da cewa zaɓe zai iya ba mutum nasara 100% ba. Dole dai sai an bi wasu hikimomi, musamman yanzu da an ƙara tsuke, in aka zo zaɓen 'yan siyasa an ƙara tsuke hanyoyin maguɗi na ƙuri'a.
To, Mataz, babban abin da yake ban tsoro a ƙasar nan shine wato mutane na ƙoƙarin maƙalƙalewa, kamar yadda ya faru ke ce in sun gama gwamna kuma sai mutum ya ƙoƙari ya tafi sanaci kenan ya zauna a nan, nan ne gurin ritaya. To abin da ya sa suke haka, wato idan baka da madafun iko a Najeriya, suna ganin ba wani abin da za ka iya yi da kai, da kai ake yi. Kuma idan ka dubi ko da wajen ɗaukan ayyuka yanzu haka, za ka ga 'ya'yan sanatocin nan da 'ya'yan ministoci da 'ya'yan gwamnoni da kuma 'ya'yan mutanen da suke da kuɗin da za su iya bayarwa, su ake zargin ana ɗauka yawan gurare in ka je yanzu. Shi yasa za ka ga aikin gwamnatin ma ya taɓarɓare, tunda iyayensu suna yin waya ma gurin shugabannin inda suke aikin, domin in an ma ɗan yi musu kwaire ko wani faɗa, a gaya waɗannan shugabannin cewa kada su taɓa 'ya'yansu. To kaga abubuwa sun taɓarɓare fiye da yadda mutane suke zato. Kuma duk taɓarɓarewar zaɓen da wannan cin hanci a wajen harkar zaɓen da irin wannan ra'ayin riƙau ɗin na zama a kujera, duk su suke ja irin waɗannan abubuwan suna faruwa a ƙasar nan. Idan ka dubi kamar ƙasashen waje, ai da wuya ka gama wata kotun wai bayan zaɓe tana tasiri, saboda tun kafin a yi zaɓen an tace, an reraye, kuma kowa ya shiga ya cancanta. Da wuya ka ga wani ya tafi kotu wai dan an yi zaɓe a ce ai zaɓe bai ba. Kuma kaga su zaɓen su ma zaɓe ne da zaka je ka taɓa wani na'ura kawai ta ka gama zaɓen ka, kuma kai tafiyar ka, ba ɗan sanda a gurin.
Ba wani soja wanda zai zo ya kare mutane. To kaga irin wannan abun ya kamata Najeriya ta ƙoƙarin kaiwa ga wannan. Ba wai kullum a tsaya shi kenan a ta tiƙa-tiƙa ƙato bayan ƙato ba. Wannan shine abin da ya kamata a su gwamnatoci da gwamnatin da take ci yanzu ta tabbatar an yi. A duba wannan tsarin, wato dokokin zaɓe wanda shugaba Muhammadu Buhari ya ƙi sa hannu kafin a yi zaɓen 2019. Yanzu dai babu wani zaɓe a gabansa. Saboda haka abu ne mai kyau a tsaya a duba waɗannan tsare-tsaren, a tabbatar da cewa abubuwa sun tafi yadda ya kamata a shirin zaɓen Najeriya, a tsaftace shi yadda kowa zai iya fitowa ya shiga, ba sai kana da kuɗi ba ko kuma kana da ubangida.
To madalla, masu kallon shirin na Idon Mikiya, da haka muka kawo ƙarshen filin namu na wannan lokaci. A madadin shi Malam Nasiru Zahraddin wanda ya gama jawabi yanzu, da Aminu Dahiru da kuma Umar El Faruk Ahmad, Abubakar Kabir Matazu ke cewa ku huta lafiya.